Wai kuwa kun ga yadda 'yan fim suka yi wa Alhikima ca a ka? Hakan ya biyo bayan wasu maganganu da ya faɗa san ransa game da su 'yan fim ɗin, inda ya nuna cewa ba amfanin da ɗan fim zai yi wa ɗan siyasa face ya ci kuɗinsa a banza. Shi dai Alhikiman ya ba da misalai da dama, a ciki har da su Ali Nuhu da Abdul Amart Mai Kwashewa da dai sauran manya-manyan 'yan fina-finai. Ya yi musu kaca-kaca a bayanan da ya yi. To sai dai daman Bahaushe yana cewa za ka faɗi magana amma baka san me za a dawo maka da ita ba. Jaruman Kannywood da dama dai sun yi masa fata-fata bayan sauraron wannan bidiyo da ya saki. Duk da dai ya ce shi ba wanda ya saka shi, a kan ra'ayinsa ya yi wa'innan maganganu baki ɗaya. Su kuma jaruman Kannywood suna ganin cewa to ai su suka yi mishi riga, suka yi mishi wando. Tun lokacin da ya zo garin Kano ba shi da kowa, ba shi da komai. Yake ta bubbin jelar 'yan Kannywood ɗin har sai da ya samu abin da ya samu. A ganin su bai kamata a ce shi zai fito ya yi wa'innan maganganu ga 'yan Kannywood ba. Hasali ma suna ganin cewa da a ce wani a gefe zai je yana irin wa'innan maganganun, shi mai iya shigar wa 'yan Kannywood ne domin kare su. To sai kuma gashi aka same shi hannu dumu-dumu, shi ne ma da kansa yake caccaka 'yan Kannywood ɗin. Maganganun da suka yi wa jaruman Kannywood da dama zafi sun haɗa da inda Alhikima yake cewa babu wani amfani da ɗan fim zai yi wa ɗan siyasa face ya ci kuɗinsa a banza. Har ma ya ba da misali da Ali Nuhu, inda aka ba shi wata kwangilar siyasa, amma sai aka yi rashin sa'a. Shi wannan ɗan siyasar da Ali Nuhun ya yi ƙoƙarin ɗagawa bai ci wannan zaɓe ba. Alhikima dai ya yi amfani da wannan dama wajen caccaka shi Ali Nuhu da ma sauran 'yan fina-finai. Waƙoƙin siyasa kuwa da ake yi a cikin masana'antar Kannywood ɗin ya nuna kwata-kwata ba su da wani tasiri a ɓangaren 'yan fina-finan da ma jama'a baki ɗaya. Magana ta uku da ta yi wa 'yan Kannywood zafi a cikin maganganun shi Alhikiman a nan shi ne, inda ya nuna su 'yan Kannywood ɗin ba wata tsiya ba ne, ɗan abin da suke samu bai taka kara ya karya ba. Shi isa ma ya nuna cewa da za su yi haƙuri su ci gaba da yin harkar series film ɗinsu da suke yi, wanda suke wallafa shi a shafukan sada zumunta, musamman shafin YouTube, wanda a nan ne idan sun samu makallata shi kamfanin yake sallamar su 'yan fina-finan Hausa. Alhikima dai haka ya bayyana a bidiyon nasa, inda a warware ya ce da za su yi haƙuri su bar harkar sana'ar siyasa ga baki ɗaya, domin harkar siyasa ba ta ɗan fim ba ce ba. Su yi haƙuri su koma ɓangaren fina-finansu da suke yi, wanda yanzu suke wallafawa a shafin YouTube, sannan su ɗan samu na cefane da suke ɗauka su kai gida domin a ci abinci. Tabbas wannan magana ita ta fi yi wa kowane ɗan fim zafi a maganganun da shi Alhikiman ya yi, ganin cewa ya ƙanƙastar da su, ya nuna cewa ba wata tsiya suke samu a harkar fina-finan ba ma. Su kuwa 'yan Kannywood suna ganin cewa to ya za a ɗan da suka raina a cikinsu, domin suna ganin cewa da ba don su ba Alhikima bai isa ya kai matakin da yake kai a yanzu ba, domin Allah ya yi amfani da su ne ya ɗaukaka shi. Hakan ne yasa suke ganin cewa ya yi musu butulci game da maganganun da ya faɗa. To masu saurare, sai ku yi alƙalanci a kan wannan muhawara da har yanzu ake tafkawa. Yanzu nan mun sauke odar abaya, jallabiya da dai sauran kayayyaki daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku yi min magana ta WhatsApp namba na da zan faɗo yanzu a haka. Lambar tamu a nan ita ce 08121936664. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku yi min magana ta wannan lambar da kuka ɗauka. Farashinmu guda ɗaya ne, farashin sari, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu, musamman 'yan sari da suke siya su siyar a shagunansu.